Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Wasu rahotanni suna bayyana cewa wanda suke bayyana cewa ko menene dalilin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da har yanzu bai yi magana ƙwaƙƙwara akan kisan wa'annan bayin Allah da aka yi ba a jihar Kaduna. Haka zalika za ku ji cewa fitaccen mawaƙi a ƙasar Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya magantu akan wannan magana ta kisan wa'annan bayin Allah da aka yi. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wato Khalid Shatima shi ma ya yi magana akan kisan wa'annan bayin Allah da aka yi. To kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa mutanen ƙasar Najeriya suna ta alatar da irin wannan wulaƙanci da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake yi da dibi-dibi ɗin da yake yi da ƙasar ta Najeriya. A yanzu dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, bayan kisan wa'annan bayin Allah da aka yi a jihar Kaduna, a wani ƙauye daga cikin jihar ta Kaduna, wanda ya janyo cewa mutane sun yi gagarumin jin haushi akan yadda aka kashe wa'annan bayin Allah na ba su ji ba ba su gani ba a gurin Maulidi. Kuma a haka ana bayyana cewa wai jirgi ne ya zo na yaƙi domin ya zata wai 'yan ta'adda ne a gurin, shi isa ya saka musu wuta. Amma kuma rahotanni suna bayyana cewa ya kamata a ce sojoji ai sun san 'yan ta'adda da kuma wa'anda ba 'yan ta'adda ba. Ana bayyana cewa inda 'yan ta'adda ne za a gansu ɗauke da makamai, kuma bayan kashe sun da aka yi wasu sun je za su kai musu taimako, su ma aka daɗa kashe su. Fitaccen mawaƙi a jam'iyyar APC Dauda Kahutu Rarara ya fito ya magantu a bisa kisan wa'annan bayin Allah da aka yi, wanda yake bayyana cewa ya kamata dai a tsaya a binciki gaskiyar menene wannan lamari, kuma ta yaya aka yi aka kashe wa'annan bayin Allah na ba su ji ba ba su gani ba. A bayanan dai da Dauda Kahutu Rarara yake yana bayyana cewa ana yi wa 'yan ƙauye abubuwan da ba su dace ba, bai kamata a ce suna cikin zaman su ba a je a saka musu wuta. Da Kahutu Rarara ɗin dai ya maganta akan kisan wa'annan bayin Allah da aka yi. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha.